Fahimta. Saboda wannan addini fa da muke, lahira za mu ci. Yanzu sirikina shekara da shekaru nan muke zai muna karatu. Bana ya ce malam, ni fa bana ba zan iya zuwa karatu ba. Baban Hajara. Duk kullum anan kuke bai kujera. Ya ce ba zan iya zuwa karatu malam, saboda ina jin jikina ba daɗi. Azumi kana muka sai gashi mun je mun ne shi. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu gyara tsakaninmu da Allah. Mu yi ƙoƙari da Allah mu gyara tsakaninmu da Allah. Wannan adawa da muke ta cin mutuncin junanmu, mu takaita ta haka. Ni da kai a gidanmu ɗaya. Abin da kake kai shi nake kai. Kuma ɗaukakan Allah nake ba ita. Wannan karatun da kake gani, wani fanka kashi inda zai fi ni karatu su 10 ba za su saurare shi. Allah ne yake yi, ba mutum bane yake yi. Malam Sani. To saboda haka mu dinga yin haƙuri da junanmu. Mu dinga taƙaita yaƙar junanmu da ɓata junanmu da muke kawai don ƙiyayya. Na biyu, jan hankali ga matasa. Matasa, kaga garin nan Allah mana arziki, ba mu da daba kamar da mabai yake faɗa kullum. Amma yanzu an ɗauko abubuwa na fitina. Kaga yadda aka ɗauki ball, kaga ball da kuke gani, wannan ball da kuke gani ake na irin su League League, irin su Premier, La Liga, Champions din. Shi bature asali ya kawo ne don ya mutane da addini. Kuma gashi ya faru. Ba wai zahiri yanzu misali, yau an waye gari yanzu an mai da yan ball yan caca. Yanzu misali, ai ba kallon ball ne kaɗai alaji illa ba. Sai a ce to yanzu za a yi champion, an yi first leg, za a yi second leg. To man sani sai a je a ɗauko takarda, in yamure ce gaba ba, sai ka ce to club kaza ne zai ci club kaza a cikin tsakanin minti sha kaza do kaza. In ka ci, akwai matan ka zaka ci 100,000, akwai matan zaka ci tun daga kan 5,000 zaka fara har ka kai 200,000, kuma ka ci kana murna. Shin wannan ba caca bane? To bari ma ka ji mafi muni. Wai a haka din yanzu sai aka samu wasu saboda tsabar wani ɗin su je wurin bokaye, kuma bokaye fa ake zuwa. Sai ce da Allah arama duba mana magana ga mara nan. Duk wanda ya je wurin mutum wanda zai gaya mar abin da zai faru, yayi imani ya zan kafiri, inda zai mutu a ranar wallahi tallahi wuta zai.
Imaninsa ya
Manzo Allah ya ce man ata kahin. Kun san ko abin da boka ne da bokanci ba? Wayannan malaman da kuke ganin su kuke musu kuskure ma bokaye ne fa. Kar ku musu kuskure ma, bokaye ne fa. Duk mutumin da zai ma surkulli a addini boka ne. Kai da wannan. Kaga wannan ruwan, in nace ɗau ruwan nan yi kaza, wallahi bokanci.
Shi ne.
Duk wanda zai dora ka a wani aiki wanda aikin na baka da magabaci a kai, wallahi tallahi ko da da Qur'ani ne boka ne. Ai bokaye kala biyu ne, akwai baƙaƙen bokaye, akwai fararen bokaye. Shi baƙin boka shine mai aiki da ruhanai, shine wanda muka sani. Farin boka kuma shine ya fake da Qur'ani, shine kuma suke ruɗa mutane. Wayannan kuke gani suke shanawa a gari, suke yaudarar mutane din, wallahi boka ne. In ka je musu ka je wurin boka don ka san wannan. Saboda ka ga ballan nan, ku tsaya makaruhin ku je ku kalle Madrid ku tashi ku dawo. Amma idan mutum shiga wannan cacar, billahi alazim la ilaha illa huwa, daɗe yake da dan caca. Ita ko caca idan ka yi ta, dukiyar caca kaman ka ci dukiyar zina ce ko dukiyar giya. Wanda zai je sai da wiwi ko sai da giyar kwalba, to daɗe kuke. Mutane su gane wani. Sannan ƙazantoci da ake kama mu da shi, don Allah mu takaita, mu rage. Akwai ƙungiyoyi na mata da matasa yanzu wanda suka ɗaurewa maɗigo da luwaɗi da zargi. Wallahi yanzu akwai wanda matar mutum za a kama kai fasikanci da ita. Sun fara yaɗuwa garin nan, in ba ku sani ba. Ta'addanci da kuke gani na fasikanci ya fara yaɗuwa. So don Allah, duk mutumin da ya ce don ya samu kuɗi zai abu, to yana cikin matsala. Kuɗi ana son kuɗi, amma idan ka ce za ka sai da lahira kanka kuɗi, to wallahi ba za ta maki. Saboda haka da Allah matasanmu ku yi ƙoƙari da wannan. Na uku, maganar siyasa.
Mu malamai ko mu almajirai, tunda kuma na rawani da sarakai, ana caka da mai siyasa.
Jahilci ne.
Wata abin da yasa ake ganin siyasa ba ta bace yanzu, ka kamar ni ina tare da NPDP, ina tare da APC, amma shi mutumin da ya tallafa rayuwarka kana fa ƙaunarsa.
Kowa na.
Shi Allah tabaraka ta'ala ya cusa mutum ƙaunar mai taimakon shi.
Inda baki ya karkata nan ya wuce zuba.
A almajiran namu manyan da kuke gani, akwai wanda suke ƙaunar mu fiye da wasu. Wanda ya tallafi rayuwarka ba ka fa daidaita shi da wanda bai tallafi rayuwarka ba, ba kai wa rayuwarka adalci ba.
Ba ɗaya ake ba.
Ina nuna muku wannan. Wanda yanzu kamar yadda man Bello yake faɗa, alhamdulillah ta'ala, malantar mu ko almajiran su ya fice garin nan. Duk yan bokon da kuke ganin su na ɗaya ne mai hulɗa da su ba, sai dai wanda suka tallafe mu da wasu tallafe mu. Wasu ba za ka sani ba. Akwai wanda zai iya taimako ka baka san ya taimake ka. Shi yasa kake gani idan na ce ni yanzu yi magana akan waye ya taimake ni, to wani baka ma san ya taimake mu Kuma ya taimake ni.
Kuma ya ce.
So kaga wani abin ba a so a hoto da shi, domin wani bai ma so in yi alkhairi a ce alkhairi saboda wasu dalilai. Kun bai ce? To magana akan Ahmed Lawan, shi ciyaman kwanaki ya yi magana. Akwai lokacin da idan mutum ya riga ya girma, ko kana son sa ko baka son sa, akwai shaida. Kuma kada mutum su dinga samun duka kala biyu. Shekaran jiya akwai doctor, wani Dr. Musir, wanda da na so man bayani akan health. A gurfa wani ya riƙe mambari yana zage Dr. Ahmed da sunan sallah.
Wallahi tallahi.
To yanzu cewa wai Dr. Ahmed ya ɗauko kake na kawa Gashuwa. An ce an kawo game da jami'a, kuma za a sake kawo ta jami'a. Abin da nake so mu fahimta, su mutane ba su kansu adalci. Lokacin da aka kawo Federal Medical Center wannan ta Guru, wanda kusan 'yan Gasho ne ma suka cika ta, su 'yan Gurun su suka zo suka aje ta gurin. Ka gane, ba dan Guru ta cancanta ba, domin in ka dunkule Guru yanzu gaba ɗayanta da ƙyar ne ta fice Sabon Gari da zangon ta kawai adadin jama'a. Ni na ganin ɗan Guru bai kamata ya zama ƙi ɗan Gasho inda akwai adalci. Ɗan Guru ba, in ɗan Guru ya ce zai zama ƙi ɗan Gasho, ya makara. Sai dai ku sani fa, yanzu abin da ku ba ku gane ba, ko ka zama sanata ba za ka zama Dr.
Dan inda da baba muke.
Ahmed ba. Abin da su ba su fahimta. Yau yanzu a ɗauke kujerar da wurin Dr. Ahmed a ba sarkin Gurma ya tafi sanata, bai sai zama sanata president. Dalili, abin da ku yanzu wannan magana da yanzu wannan karatu na yau muka fara, ai ba muka fara ba. Kwarewar da gogewar ai ba yau muka fara. Ina so ku bace da Yanzu bari ba ku wani abu da ku sani.
Daga yau bane.
Muna da nahiya uku arewa: akwai North East, akwai North West, akwai North Central. A history na Najeriya, tun daga siyasar Sardauna fa, ba wanda ya zama senate president ba Dr. Ahmed ba a wannan nahiya guda biyu. In ba ku sani ba, ku sani. Akwai David Mark ya senate president, akwai Sola Saraki ya senate president. To duka North Central suke.
Kan inda ma ne.
A'a, magana nake ma na North. Yanzu ka ɗauki North West, akwai Jigawa, akwai Kano, akwai Katsina, akwai Sokoto, Akwai Kebbi, akwai Zamfara, akwai uwa uba Kano.
Akwai Zamfara.
Kaga local, kaga jiha bakwai nan ba su taɓa yin senate president ba.
Ba wanda ya taɓa yi.
Idan ka dawo Bauchi, Gombe, Adamawa, Taraba, Yobe, Borno, ba wanda ya taɓa senate president. Saboda haka in zama sanata daban, in zama senate president daban. Yanzu ina ganin mutumin Guru bai adalci ba in yana yaƙar dokta mu cewa ya ka alheri gashi. Ba kawai kanku adalci.
Su ya fara yi wa.
Ai ba mutumin Guru ne ya faɗi magana ba, mutumin Guji ba ne ko da ma sai kamata ya wannan kukan, ba dan Guru ba.
Su ya fara yi wa.
Bari tambaye ku na biyu abinda ba ku fahimta ba. Wannan partiality fa da ake yi, na gaya muku fa, ruwan dare ne. Akwai wani jikan Buhari da ya gayyace da ɗaurin aure. Na je daura kai mu na kira. Shi agent ne na alhazai, yana Maka, ana ce mar Shehu Daura. Sai ya dawo Najeriya, yanzu ya buɗe restaurants da yawa a cikin Kano. Sai ya ce, "Malam, zan aure da yara na guda uku, na gayyace ka."
Ya ɗauki kuɗin ta a zan tafi. Sai na ɗauki mutane a muka tafi da su Daura. Ta nan muka bata wannan garin gashi ɗan bata. Muka tafi Daura. Wallahi da muka je Daura, ka samu ne mamaki. Project na federal government a cikin Daura kai 10. Yanzu currently makarantar soja kala uku ake a cikin Daura. Akwai makarantar kere-keren makamai ma a Daura ake yinta. Makarantar 'yan sanda kuma kala biyu ake a Daura. Wannan ɗin kai ne ko mala? Ka sani ko mala? To ga soja na faɗa. Har da makarantar civil defense ko? To ita Daura mai take a Katsina? Eh, ita Daura mai take a Katsina? Ga soja na faɗa cewa. Ka gane? Wasu wani magana mala. A cikin Daura wannan fa ba wani ne ya gaya mu da idano na gani. To mu dawo Yobe ɗin da kuke magana. Kun ga Yoban nan mu fa yan kallo ne.
Yan kallo ne.
Wallahi a Yoban yan kallo muke.
Kuma mu ne da ƙuri'ar Yobe.
Yanzu Mai Mala kaga shekara uku yake nema ko? Ina Saraki yake? Saraki kana nan ko ya tafi? Ba an ba Saraki mota ba? To bayan shi ba ka ji an ba irin mota a garin nan? To an ba da irin tagudu ba ta kai 100.
100?
Ta kai 100. In baka sani baka sani. Ka sani tukun. Saurari magana ta tukun, Allah ku saurari. Kaga Ibrahim garin da kake faɗa.
Ya gyara sai.
Mutane ino tare da Gaidan wanda suka azarta dalilin Gaidan ya zama gwamna, zan irga mutum 100. Ita gwamnatin nan wannan partiality da ake yi din, kana ji, ruwan dare ne. In har alheri zai zo wa ƙasar Gashuwa dalilin Dr. Mai Nasara President, ku yi addu'a ya zo. Kun gane, ni mutumin Guru bai kamata yi wannan ba. To ni a bana a cikin aikin nan so in yi, ni na ɗaura kaina zan je ga sarkin Guru. Don yi sarkin Gurin mun sha ibada kuma yana fitowar addini ne na mace da almajiran musuke. Zan je in goranta musu. Kan wallahi zan goranta musu. Wallahi zan goranta. In ce in dai mutumin Guru ne zai bakin ciki da abin da ake a Gashuwa, to bai yau kansa adalci. Dan mu ba ma faɗa da Guru. Ba ma bakin ciki da shi gaban. Kun gane? Ina so ku gane wannan. Shi idan mutum ya girma, kamar na sha gaya muku anan, ko kana son sa ko ba ka son sa, wallahi sai ya jawo ma ci gaba. Kamar arziki ne a garin ka.
Guru anguwa ce ga mutanen Gashuwa.
Yanzu ba na mancewa akwai lokacin da wannan kwaltan nan daga Gashuwa zuwa Guru kilomita 60 ne, wanda yanzu in kai kik ko ɗan koyo ne kai daga Zangon Kanwa, in kai kik wallahi minti 30 zai kai ka Guru. To da sai an yawa biyu.
Sai an yi awa. Ka je ba lafiya.
Kuna ji Alhaji?
Duk jiki ya ciwo.
To yanzu mun samu hanya. Kuma tun daga garin nan har ka je Kano ba hanya take da kyan wannan wallahi. Mu da muke bin hanyar mun sani. Wanda yake bin hanyar Kano ta Gumel, mai bin hanyar Gumel ta Kano ta Hadeja, wallahi ba kwalta take da kyan wannan. Kana jin wannan ko? To yanzu ana ƙoƙarin a kawo wutar lantarki. Ana ƙoƙarin a bada ruwan da zai ba kilomita 30. Shin wannan din sanatanci ne kada yake kashi? Position ne.
Position matsayi ne.
Ya kamata ku manci magana ta ba. To idan na zama sanatan zan zama senate president. Mun kiwo kanmu wannan adalci.
Daga Allah ne.
Saboda haka dan Allah ni ko me zaka faɗa man, na dawo daga rakiyar wai dan bana ƙaunarka a siyasan yaƙi ka gariya kake. Kowaye ma yanzu inda zai yanzu ga Buba Galadima. Ai akan Buhari ya ci amana sa muka ki Buhari.
Eh, muka yake shi ba. Karara.
Yau inda zaka ɗauki sakataren gwamnatin tarayya ka ba Buba Galadima, alheri zai zo garin.
Alheri. Alheri.
Alhaji Audu ko da gyara. Yanzu har yanzu akwai yaran da Buba Galadima ya kai su mara time wanda har yanzu ba a samu irin su a baya ba. Suka samu arziki. To ni me dalilin da zai sa mutum yana yakan nasa ne? Me dalili?
Jahilci da kin Allah.
Yanzu Alhaji Audu kamar yadda man sani faɗa, a matsayina zina almajiri ba na saye ba na sayar, saka ce ɗan gidan mansa ne ya tallafa rayuwata, me za ka yi fushi da ɗan gidan mansa ne? Ni abin da ke fahimta ke. In dai alheri ne zai zo maka, ita Najeriya ce ta zama haka. Gwamna ma a jiha, wallahi bari ga maka ji abin da ya sa Sidi Karaso ya hauka ce ke neman gwamna.
Shi ne, shi ma ya jawo ya.
Shi Mamman Ali da bakinsa a gaban me yake faɗar dan ni ina gurin mutum 33 ina gurin da malamai da manyan sarakai. Mamman Ali Ya ce wannan kujera ta ku ce mutanen zonsi. Ya ce amma na ta zama ta abin da yake son ku da shi, ku mara man baya in zama gwamna. Mamman Ali faɗi wannan. Ya ce amma na muku alkawari, in na gama shekara 8, in dai da raina lafiya, ni nake gwamna, da ɗan zone A da ɗan zone B ba za su nemi gwamna ba, ko ba su nemi gwamna. Shi ta da hoto na nemi gwamna.
Duk su ya
Duk wannan roman da kuke nake da maraɗiya, yau aka ce gwamna ɗan gasho ne ko ɗan guri ne, wallahi roman su ya fi haka. Mu mun ganta, in ba ku sai mu mun ganta, ku ne ba ku gane wannan ba. Kowa ma fashalitin yake. Wannan ita ce Najeriya. Saboda haka ni abin da nake so da 'yan siyasa, mu yi adawa mai tsafta, mu yi adawa mai tsafta, kar mu yi adawa ta hoto na hoto da lalana, ba shi da kyau. Kun ga siyasar nan da kuke ganta ta bana ta fi kowace azan wanda za a yi nan na gaban nan. Ita PDP tana ganin Buhari ya yi rauni, za su bashi. Ita APC tana so ko a mutu ko a rai sai ta ci gaba da mulki. To abin da yake faruwa, kaga siyasa ne ta bana, mu yi takatsantsan da ita. Siyasa ba dini bace. Duk ɗan siyasa da ya waye gari hadafinsa ɗaya ne, wallahi duk ɗan siyasa da a Najeriya ya ce yana ma siyasa dan ya mutu Allah kai aljanna, ƙarya yake yi. Ƙarya yake, kowa ya kushi ƙarya yake. Duk ɗan siyasa a Najeriya in ya ce ma yana yin siyasa ne don Allah ya kai shi aljanna, ƙarya yake. Ni nake gama na magana sai kai. Wallahi yana yin siyasa ne don kansa da al'ummarsa. Saboda haka mu yi siyasa don tsafta, mu yi siyasa tsaftatacciya, kar mu yaƙi junanmu akan siyasa. Watan nurga ta huɗu, wannan matasa kafin su yunkuro kai man Bello.
Allah ya gata bala.
Akwai babban mutumi, abin da yasa na kawo muku magana na magana game da sallah. Har yanzu fa da kuke gani a nan garin ba mu da masallaci ni irin wanda nake buƙata. Domin shi kansa masallacin fada wanda kuke nake da girma da kuke faɗa, to ya samu illa kaman guda biyu. Na farko, ba shi da gurin sallan mata na zamani. Na biyu, ba shi da wadatattun wuraren banɗaki na maza da mata.
Babu ko ɗaya, ko ɗaya ba.
Na uku, ba su yadda a shiga masallaci a tsara shi ba. Har yanzu ana tafiya da shi akan tsarin gargajiya. A yi za a yi zalisa guji gurin. Shi masallaci idan ka gina shi a irin wannan zamani, ya tafi a nizami na zamani kawai. Za a zo sallah yanzu kamar idin nan da ake yi, wasu suna tsaye suna kallon. Ya kamata irin wannan abun a gyara su, an wuce wannan zamani. Mutum zai shawo riga ya zo ya tsaya a kanka gam. Saboda Allah da Annabi akramaka Allah, wannan abubuwan ya kamata a ce mun wuce su. Ko kuma ana sallah wani na iwonsa, ana sallah wani na kada gangansa, ana sallah wannan abubuwa ɗin gargajiya ce ya kamata mu ba su. Idan mun je mun yi ibada mun gama, mu je mu yi gargajiya mu. Ai magana ce ta tsakani da Allah da ke. Kana fahimta magana ta ko? A saurare ni jama'a da Allah, a saurare ni da Allah, a saurare ni. Kun gane? Na biyu, yanzu kamar ni yanzu in fasa. Kun ga wannan karatun da muke yi, ba alfahari ba. Ai ya kamata a ce ko da a wata ne mu sa littafi, kamar da manyan malamai suke yi. Littafan nan ba alfahari mun karanta su. Kamar da man Bello yake faɗa a da, sai da muka je muka sauke kaba'ira a fada, muka sauke Minhajul Muslim, muka ai muka sha Rawdatul Muttaqin.
Yadda sali na muka yi rabi.
To kaga matsalar shine, kaga nan titi muna buƙata, kaga dole sai kana da masallaci jami'i da ka je ka zauna ka karantar. Mu kuma yanzu a Najeriya an kungiyantar da abubuwa. Baka zuwa ka ce zaka yi ga ƙungiyar wani ka zauna ka ce zaka karantar ko ya ka kamar abin da shi bai fahimta.
Bai.
Kun fahimci maganar? Kaga dole ya zama to kana da santa wanda ka zauna ka karanta da al'ummar Annabi. Yanzu wannan abubuwan da ake ma na taimako kina da sauransu, dan akwai santa za a iya yin su ba ya nemi taimako ba. To abin da yake baku a bashara, akwai ɗaya daga cikin attajiranmu nake so karfa shi, wanda ba laifi ne faɗe shi ba don aikin alheri.
Allah ya cika masa niyya.
Alhaji a titin da kake.
Allah ya gata bala.
Alhaji Adamu ya haya. Akwai masallaci in ka tafi Kwandila, wanda su suke zuwa Kano su san Kwandila.
Na mun san Kwandila.
In ka zo rawun ɗin Taroni, akwai hanyar da ta yi nan Dugu Road, masallaci su bini musamman suke sallah. An tara kuɗi mai yawa an cinye.
Shi Alhaji Adamun shi yake gina masallacin.
Na yi sallah.
Ya je ya kawo kaya a Turki, da bakinsa ya ce, malam, ya ce ina na kira ka don in gaya maka, ya ce ina ni nake gyara masallacin, amma inda raina lafiya ta, in na gama za mu zo Gashuwa mu muku masallaci da makaranta. Wannan baki da baki.
Allah ya ba shi dama da ƙara mana irin.
Kaga saboda haka Matashiya ce na ba su wayannan matasa.
Allah ya cika masa niyya.
Kuma yana muku tabbaci, yau muna da miliyan 5, an muka kira lancin muka ce muna neman miliyan 500, wallahi za mu samu miliyan 100. Ina muku tabbaci ku da wannan. Yau muna da miliyan 5, an muka kira lancin muka ce muna neman miliyan 500, za mu samu miliyan 100. To ka ko gidaje za mu saya mu gina masallaci. Wallahi ba mu ai na baku misali da makaranta. Kaga abin Allah ɗauro hanya. Yawa. A na biyar, akwai abun fatawa, akwai wasu abubuwa matsaloli guda kamar uku da suke faruwa akan fatawa. Kaga da matsala ta kisa. Gaskiya ina jan hankalin masu jan mota, ba ma direbobi ba. Yawan hatsari da ake da mota a ƙasar nan gaskiya ya fita daga cikin hatsari na Allah da Annabi. Ni abin da yake tausaya mana shine kada mu yi hatsari mu mutu, kuma mu je lahiran ma Allah mana hisabi akan man kashe ranmu.
Da kanmu.
Mafi rinjayen tafiye-tafiye da ake yi, kaga Alhaji Ado wannan yayin Siraju yake gaya mun, yace idan ya ba direba mota, direba ya wuce 100 sai ce ba na makuli na.
Ado siya ku kenan.
Yanzu kun yi magana hatsari da aka yi wanda dan gidan Manu Girgire rasu, da hatsarin da aka yi su Shitima suka rasu, da hatsarin da aka yi na kwanan wanda yaran nan ya rasu, jikan Abba Kyari da wannan, duka hatsarin nan an yi ittifaki su wanda suke kallon tafiyar ta wuce gona da iri. Watan ni shawara nake ba mutane, motar nan bature bai ta dan gudun da muke yi. Tafiya in ta wuce 120 a wannan ƙasar tamu, gaskiya ba kai wa kanka adalci. Duk iya motarka, in kai wa mota kick ka danna totur ɗinta sama da 120, wallahi ba kai wa kanka adalci.
Ba haka.
Kuma idan ka mutu ko ka kashe mutum ko dalilin sanadiyar wannan kisan kai mafi muni, ko da ciki har da kai ɗan kanka ka mutu, Allah zai hisabun wannan ran, zai ja da kai, kai ka kai ta lahira. Yanzu 'yan tasha da nan masani, na je gurin su ya fi su uku, ka tambayi 'yan tasha 'yan yuno mutanen su a dozo mu Kana direbobin tasha masu sharon, dan Allah da muka ji hatsarin ya raguwa.
Tasha ba bayan tasha.
Yanzu ya shirya banka gaji an ce ma mota sharon ta ta hatsari.
Sauki wallahi.
Ko ba ku ji ya ragu ba? Da ba a sati sai ka ji sharon ɗin gasho ta faɗa mutu. Sai su ce maka wai doka ƙarfe 10 ce. To gaskiyar magana yanzu bai sauƙi ba. Yanzu za an yi shekara baka za ce ma sharol ta tashi daga Kano ta hatsari.
Allah ya
To da idan ka tashi daga Gumel zuwa Bosu wannan, wallahi ba a sati har kai zai cire. Sai a zo a mata tatsuniya sai a ce wai kai azumi 60. Na gaya muku ba alaƙar azumi da kisa kwata-kwata, don kai wannan azumi 60 ɗin bai ɗauke ma wannan kisa ba. In ma ya dara ku ake a daina. Shi yin azumi ɗaya ne daga cikin hanyoyin kafara na kisa. Ka biya Allah saura haƙƙin rai, saura haƙƙin dangin rai. Su kuma a misalin da aka kawo a musulunci, kafin ka yi azumi sai ka biya wa'ancan. Ko da kuskure ka kashe mutum, sai ka je ka samu walewan na za su ce wane ku yi haƙuri fa na kashe muku ranku, amma ba da niyya ba. Sai sun yafe maka, sun ce ba komai, tukun za ka zo ka kama wani azumi. Sun yafe ma. Saboda haka duk wanda yake tunanin zai irin wannan kisan da ake a mota, ya zo ya tunanin azumi zai ɗauke masa, yana yaudarar kansa. Yana yaudarar kansa. A na ƙarshe jama'a, mala da mu. Na ƙarshe, a saurara kaɗan. Akwai abu ɗaya A saurari.
A saurara mana ya gama.
Adoyi ga matattu, a saurari jama'a. A saurari da Allah malam. Yanzu wayannan matattu namu da suka rasu, wanda suke ta mutuwan nan. Ali Dawudu, wani tanadi muka musu? A wayannan mutanen mu da suke mutuwan nan, wani tanadi muka musu?
Ba mu gane ba malam.
Zan tambaye ku. Yanzu misali, a cikin aikin nake so mu yi, ko da ba mu taimaki kowa da kowa a gari ba, ya kamata mu dinga taimakon mutanen da suka mutu
Namu.
Namu na kusa da mu waɗanda ba su da galihu. Idan uba ya riga ya rasu, Alhaji Audu, da ake cewa maraya ɗan sai kana kusa da zaka sani. Kaga Alai Kabiru wannan gashi na Odiya, ka gashi na bayan Alai Kabiru. Abokin mu ne tare da kanin Alai Masar. Riga ce na ɗauka na bashi na batura gidansa, riga ƙwaya ɗaya tak. Wanda rigar da yadinta da ɗinki da ɗiga bata kai 5,000 ba. Yaro ne ƙarami ya zo ya dafa kafaɗa ta baya ya ce, "Baba, iya ta ce ma godiya, Allah saka kamar wallahi sai da ni hawa." Masho. Na. Subhanallah. Bar Allah gafarta masa. A Allah yawa Alhaji Ibrahim Jauro rasuwa. Shi ma Allah ta'ala gafarta masa. Alhaji Ibrahim Jauro kusan ko? Jauro wanda ya taɓa yin neman ciyaman ko a karige. Shi ma Allah masa cikawa yanzu. Tsohon kwamishina. Ibrahim Jauro Buyukura. Allah masa rasuwa, shi ma Allah ta'ala gafarta masa. Mu shiga da cikin addu'a. Watan magana yake muku a nan, Malam Ciyaman, abin da ya sake so mu yi shiri, yanzu ga ana ta mutuwa. Allah Yaudu, wannan shiri muka yi matattun. Yanzu zan tambaye ku da Allah ku saurari. Mu faro daga makarantar mu. Malam Ahmad Yushuwa, Allah ji kare da ya rasu. Wallahi na yaba Yarima Gishuwa. Yarima Gishuwa yayansa. Mun zo da shi a falon nan. Ya ce Malam Gishu ya bar ya 18.
18.
Ya ce ya bujuro wa ‘yan uwa da na kusa, ce akwai mai ɗauka, ce ba wanda ya ɗau nauyi ko mutum ɗaya ya ce zai ɗauki nauyi cikin ‘yan uwa ma. Suna nan a wurin iyayensu. Ya ce kuma tun da ya rasu, banda sadakar da aka samu a farfajiyar ta'aziyya, ba wanda ya kai buhu ɗaya ko naira 10,000 a ci da 'ya'yan Gishuwa. Ya ce kuma shi yake. To kaga yanzu wannan zuriyar ba na tana da Yarima Gisho ba, ya labarin yake? Ko nake tambaya fa? Kun ga wannan rafar da muke karatu a kanta? Tun da abokan wanda magana da man Bello ya bari. Ai wasu da yake ci ai Nurul Islam din ɗan rakiya ne. Tun daga fada har muka zo nan, ba wanda ya tsaya wa Nurul Islam a cikin kwamitin ta sama da Almizan. Duka, har Alikon har Mamu Gishon. Duka tun muna fadar, in za kashe naira 100 dalilin Nurul Islam, to naira 50 daga Almizan take musu. To Almizan ɗin ya mutu ya bar mata guda uku da yara. Yanzu me aka shirya musu?
Sama da 10.
Saboda haka ni ma ladama nake so mu yi sake ɗin yanzu da mu mutanen kirki ne. Kar mu ɗauki maganar jama'a. Yanzu irina mai da Bado ya kace yanzu wani ya rasu, Bado kawo 10,000 albashinka. Yanzu misali a ce ni Malam Goni an ɗora min 5,000 a ƙarshen wata. A'a, misali, wai misali ne ba ra'ayi. An ɗaurawa na 3,000, 2,000. Idan muka samu mutum 20 muna da 100,000. Yanzu a zamanin da ya zo sai waɗanda da kake irga wannan. Baban Dada a yaranmu na fada shine canjin Almizan. Idan ka saka sawunka a ariyar 'yan fada da talabara kaf, kana magana Baba Idi, ba Idi bai kai Baban Dada. Kwatan Baban Dada bai kai. Wallahi kwatan Baban Dada bai kwata. Ku kuna maganan yan wannan rudin wanda wani zai nemi siyasa. Baban Dada zuciya da ke da shi na taimakon jama'a, duk rukunin abokan Baban Dada ba da Baban Dada. To bari ka ji takaici. An kasa riƙe ayansa, iyaye su ɗauke su ta kasu Maiduguri. Hajiya Ladi matar wakilin bani, kuma yanzu wakilin ma ya sake ta.
Hajiya Ladi nake magana, Hajiya Ladi ai shi Adamu ya santa. Saboda haka ni mamakin nake din yanzu, saurari malam. Shin wani tari muka yi wa aminanmu da ba a kwanta shi?
Komi fa ba mu shirya ba.
Ko shikenan kawai surutun baka?
Zai mai shirya.
Ai tsakan da Allah, yanzu Adamu aminin Badau ne. Ai ya kamata ce yau in Badau ya rasu, a cikin salary Adamu zai iya cire 5000, ko bai bar wata ba, a shekara 60,000 ne, ya sai abincin 60,000 ka gidan Badau ba. Magana ta tsakani da Allah. To babu wannan. Allah da ko baka mace ne ba ne. Ai shi mara ba sai ka tara ƙungiyar marayu ba. Ba sai ka tara ba. Wannan yaro wai ka sama da ya sa zo guri na zo na bai fari rigar sallah. Yanzu dai ai Kabiru ka duba family masa. Rigar sallar yaro ba yanzu he da ya dafa kafa da taka. Billahi lazimi rigar da mutum dubiya. Ni magana nake muku, wayannan gawawakin da muke cewa sun wani kam gawar yanzu kamar su Shatima sun bar wa zuriyar su, yanzu ma mu Gishuwa. Bari ka ji bita da kulli. Wasu a nan college ake cewa ma mu Gishuwa bar miliyan, bari ka ji abin mamaki. Wallahi summa tallahi ni ne jagoranci raban gadon Gishuwa. Ga Usman nan karina, shi na ɗauko takardar na guda tara yana ce kaza kaza kaza. To fa ba farin kuɗi.
Ba kuɗi. Sai ƙasa.
Sai bashi.
Da bashi.
Amma ya bar kadara. To amma ni da abin da nake ga muku kullum, yanzu labarin inda Yarima bai dare ya ji. Saboda haka ni mamakin nake yi, yau Musa zai rasuwa, Gomu zai rasuwa. Ni gaskiya akwai abu ɗaya nake so mu gina da ko bayan wannan kwamitin kai mala da mu. Me sub committee, me sub committee, mu ware wasu daga cikin mu. Mu ware wasu cikin mu, misali Man Bello sai a rubuta sunansa, Adamu ka ko rubuta sunanka, Muhammadu Guni a rubuta sunansa, Badau, mu samu kwamitin 20 mu a junanmu. Malam Abdullahi, a cikin sallarin ka me zaka iya biya?
Hannu zan ba da 1000 ma.
Kana ji, idan mu 20 nan uniformly a ci za mu ba da 2,000 Alaji, muna da 40,000 in a month. Kaga dai 2,000 yanzu Usman da ba za su nan ba, only 2,000 mu taimaki ƴan uwanmu ko mu je jeje fa wayanda muke za su muke faɗi tashin sun mutu. 2,000 da mu 20 muna da 40,000 a wata. Kar mu buɗe sai Ramadan, muna da 460,000. Me ba za mu yi ba? Amma abin kunya ne kana gadara kana cewa mutum yana tare da kai ya faɗi ya mutu, wai a rasa wanda zai kula da shi. Hajiya da har gori ta mun tace ita take riƙe da ƴaƴan baban da a Maiduguri. Ka duba wutar da baban da ya faɗi. It's not a challenge. Yeah, it's a great challenge. Yeah. A ce irin waɗannan mutane wasu suka taimaki mutane sun faɗi sun mutu. Wallahi Alhaji Bala na kai ke gaman Bala Musa, kaga dai mai kuɗi ne. Har yanzu a Gashuwa ba mazaunin Gasho mai kwanci a Gasho mai kadara Bala Musa maka sani. Ban ce ma ɗan Gasho mai kwana a waje ba, ɗan Gasho mai kwana a cikin Gashuwa ba mai kadara Bala Musa. Bala Musa ce kaga wannan ya abokin naka, ni ma na bi na bashi.
Yana bin shi bashi kuɗin magani.
Zai shiga kemis ɗin Almizan ya tura iyalinsa ce a yi musu wannan fa shi ya gaya da bakinsa.
Da yawa. Da yawa.
Almizan zai musu treatment. To ka je ka kwankwasa ƙofa, waya ba Almizan yanzu daga bara azumin zuwa bana, family Almizan waye kai musu ₦10? Kar mu rayuwa ka. It's a great challenge to us. A tsakan da Allah ke gaba. Ni yanzu bayan wannan na makaranta a ciyaman, don Allah ku tsara mana wannan, don Allah na roƙe ku mai na bado ku mana wannan ƙoƙarin. Mu zauna kan mu 20. Kana ji, irin mu irin mu, ni ku fara da ni. Mu zauna me za mu iya barwa da ƙarshen wata. Mai taxi. Idan muka tara in mutum 30, yau fa gobe zan mutu, wancan zai mutu. Duka mu nan ba mu da tabbas. To idan muka tara wannan kuɗi, ko da ba mu yi ba, ko ɗan wani school fees, ko ƙarshen ko da azumi, da Allah mu dinga ɗan figawa gidajen marayun nan dan Allah. Kuma na wani ƙuri mu da Allah. Don Allah kuma na wani ƙuri. Don Allah. Eh, mi addu'a Allah ta'ala ta mutum. Eh, mi addu'a. Saurara Allah. Saurara. Da Allah saurara. A saurara Allah jama'a. A saurara jama'a da Allah. Don Allah jama'a ku saurara mi addu'a. Ya Allah, muna roƙonka, muna da ranka mafiya daraja. Ka gafarta wannan matattu namu. Ya Allah, wayannan ƴan makarantar mu magabata da suka rasu cikin mu, Malama Mamadu Gishuwa, Allah ka gafarta masa. Allah ka kula da bayansa.
Allah ka ba zuriyarsa haƙurin wannan rashi. Allah ka kula da bayansa. Malam Muhammad Almizani, Allah ka yaske gaban shi. Cikin ado nake nema ne kaina, mahaifiyata ta rasu kamar wata 2 da suka wuce. Sabon haihuwa, sabon mutuwa nake gaba. Kwana kwana nan akwai sirikina da ya rasu cikin azumin nan. To da sauran wayannan matattu wanda suka taimaki addini, irin su ma misal da muka yi magana yanzu, da uwa ba yanzu gashi an ce bari an jawo shi ma ya rasu, da ƴan uwanmu da suka rasu, da iyayenmu da suka rasu, da sarakunanmu da malamanmu, mu yi musu addu'a Allah ta'ala ka suka gaba su. Allah ya kula da bayansu. Allah ya kula da bayansu. Wannan ƙasa mu ta bade, Allah kwaro mutu alheri. Wayanda ba su fahimce mu ba, Allah ya sa su fahimce mu. Wayanda suke ganin kamar musguna musu muke yi, ya Allah ka sa su fahimce mu. Wayanda zuciyarsu take da tsatsa akan ƴan uwansu musulmi, Allah ka gyara wannan tsatsas. Jinyoyi na zamani da yake damu musamman a wannan ƙasa ta mu wanda ya damu da annoba, ciwon koda, ya Allah ka kama da dalilin ɗaukewarsa. Ya Allah ka kama ka ɗauke mana wannan jinya da ta addabe mu ta koda, wanda ta kassara mana mutane da yawa, ta sa zama sanadiyar mutuwarsu. Ya Allah, idan annoba ce ka jarabe mu da shi na annoban nan, Allah ka kama da sauƙi. Akwai wani Baba Jakusko, ina da za ku san shi, yana fama da wannan ciwo kusan wata 6, yana Kano yanzu. Da zo ya kira ne yake cewa don Allah a sa shi cikin addu'a, Allah warkar da shi ko ya ba shi imanin ɗaukan wannan ciwo da cika da imani. Shi ma mu sa cikin addu'a. Na
Ofera yana neman
akwai matar abokin ku ko? Abokin wani? Eh, akwai shi kansa cikin matan marigayen akwai wanda ɗaya take fama da wannan ciwo yanzu. Allah ta'ala ya yi mata.
Sakin malam yana neman addu'a.
Akwai mahaifin Ofera, shi ma yana fama da rashin lafiya tun kan shiga azumi, Allah ba shi lafiya. Wannan jinyoyi da ake fama da su, ya Allah ka kama da ɗauki a kansu. A mataye da suka kawo kukan cewa suna neman mazaje.
Akwai baby a gidan yaya ciwon nono.
Eh, akwai wata ƴar mu wanda ita ma tana fama da nono sama da shekara 2, ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, har ma ana cewa za a yanke. Ita ma Allah mu sa ta addu'a, Allah ta ba ta lafiya.
Alai Saminu.
Akwai Alai Saminu, akwai mata da suke cewa suna son aure. To Allah subhanahu wata'ala ya ba su mazaje da ƙwarai. Akwai ɗalibanmu mata wanda suka gama high Islam, sun gama secondary school, sun gama diploma, sun gama NCE, sun gama degree, suna neman mazaje na alkhairi, Allah ta'ala ya ba su mazaje na alkhairi.
Akwai sarki na yana Kano wanda wuta ta ƙone.
Eh, akwai sarkin masu shi ma bai ji daɗi ba, Allah ka ba shi lafiya. A muna kuma addu'a uwa uba kai man Bello ga shi ciyaman ɗan da local government, Allah dafa masa, da sarkin Bade wanda mutane ƙarfi da yaji suka zo su haɗa da shi. Ni kuma na mara biki na ce ni na yadda talakan ka ne, amma kuma kai ma dole ka yi da almajiri na kake. Don baki da baki na gaya mar wannan. Na ce ni na yadda talakan ka nake, amma kai ma dole ka yi da almajiri na kake. Ya ce malam gwani ya ba musu wani. Saboda haka shi ma Allah majagoranci. Akwai Maimala, gwamna na jihar Yobe, muna addu'a shi ma Allah ya dafa masa. Kuma akwai wanda baka ambata malam, akwai shi Gagio kwamishina da sauran 'yan majalisu da sauran wanda suke tare da mu, su ma yana ƙoƙarin sa gaskiya, shi ma Allah ta'ala dafa masa. A uwa uba shi sanata Dr. Ahmed, ni shawar nake bashi, duk alkhairin da ya sani zai zo Gashuwa ya zo da shi, kare ji tsoro, mu za mu tsaya masa Allah ta'ala yadda. Gwamnatin jiha da mutum wani local government kai, idan ana yin federal secretariat ya zo ya ta Gashuwa da Allah. A wannan ragowar shekarar tasa duk alherin da ya sani ya kata mahaifarsa, domin ko baya nan mahaifa za ta cewa ya yi. To saboda haka kada ya tsoro ya zo ya kawo, mu muna mara. A bayan wannan, mu yi addu'a ga shi shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, Allah ya ba shi iko ya ƙarasa wannan lokacin cikin sauƙi, kuma Allah ya sa zaɓe da za a yi A yi tsaftataccen zaɓe. Mu ado da muke yi, Allah ka ba Najeriya ikon yin zaɓe mai kyau. Mu zaɓen da muke so a yi, don Allah a bar talaka su zaɓen wanda suke so daga kowane matakai. Kada masu 'yan siyasa su yi amfani da ƙarfi wajen cin zaɓe. Ni shawara ta ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, a matsayin shekarunsa da damar da ya samu tun a baya, don Allah idan wannan ƙofofin watsa labaru in akwai wanda suke da iko su kai masa, don Allah su gaya Muhammadu Buhari ya yi ƙoƙari wannan zaɓe na 2023, tunda za a yi shi kafin mu dawo azumi, don Allah Buhari ya dage ya bari a kowane mataki na jiha da ƙasa mutane su zaɓi wanda suke so. Wannan saƙo don Allah wanda ya isar ya ce ga wani almajiri nan, ka gane? Ka gane? A mahaifar Senate President, in shi Muhammadu Buhari bai sanni ba, Senate President ya sani. Don Allah ina so a iso Buhari, muna yi wa ƙasar nan addu'a ta zaman lafiya. Kuma kamar yadda duniya ta shaidehi da gaskiya, duniya ta shaidehi da adalci, aka ce shi ba ɓarawo ba ne, ya ƙarasa shekaru nasa, don Allah ya jajirce ya tsaya tsakaninsa da Allah a duk zaɓe za a yi tun daga matakin gwamnati har zuwa shugaban ƙasa, a yi zaɓen da 'yan Najeriya suke so. Ya bar 'yan ƙasa su yi zaɓen da suke so, don Allah kar a sa ƙarfin gwamnati. Muna masa wannan nasiha, muna mar kuma wannan fata. Sarkin Musulmi Sa'ad Abubakar da ya tsaya akan magana ta ganin wata da wanda ba su fahimce shi ba, Allah ta'ala ya fahimtar da su. Malama da suke fakewa da wasu niyoyinsu suke keta masa, muna roƙarsa shi ma ya yi haƙuri da wannan yaƙa da ake masa, aikin da yake tsakaninsa da Allah ya ci gaba da yi. Allah ta'ala ka samu gama duniya lafiya. Ko mai sa buƙatar suna alheri a zuciyarsa, Allah ka biya masa. Ya Allah, mun yi tawassuli da kai da tarawih mu, mun yi tawassuli da kai da qiyamul laili, mun yi tawassuli da kai da tafsirin mu, da karantarwar mu, da addu'o'in mu, da ibadun mu gaba ɗaya caccak. Allah ka biya mana bukatun mu na alkhairi. Duk mai neman mu da shari a rayuwar mu da ci gaban mu, ya Allah ba ma neman kowa da shari, ya Allah ka kare mu daga sharrinsa. Ya Allah ba ma neman kowa da shari, ka kare mu daga wanda yake nemo da shari a rayuwar mu ko a lafiyar mu ko a ci gaban mu. Ya Allah ka ba mu damuna mai albarka. Ya Allah ka ba mu damuna mai albarka. A Man Bello, akwai makwacina wanda shi ma masa addu'a, Alhaji Isa. Wannan tabarmai da kuke gani bibis uku da muke karatu da su, yawanci nasa shi ke kawo shimfiɗa a zauna saboda a karantar da addinin Allah. Shi ma Allah ta'ala biya masa bukatarsa. Akwai baban Man Bello wanda ya zuwa ransa garin nan kaɗan ne, don ya gota shekara 120. Ya gota ko bai gota ba? To warensa kaɗan ne a garin nan, kuma na nan har yanzu a bayan ƙasa. Shi ma musa addu'a, Allah ta'ala ƙara masa lafiya.
Akwai mahaifina.
Babban soja ya ce shi ma akwai mahaifinsa bai da lafiya. Mai masa addu'a, Allah ta'ala ya ba shi lafiya. Rabbana innaka aminu min kulli shay wa kulli shay'in kamin wa bi aminika min kulli shay wa bi khawfi kulli shay mink. Ya man yakafu kulli shay wa la takafu an shay. Najjina mimman nakafu wa nahzar. Najjina mimman nakafu wa nahzar. Innaka ala kulli.